Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin. Akramakallah, mai tambaya ta farko ta ce mutumin da ya kasance yana yin nafiloli na kafin sallah, kafin azahar, kafin magariba, kafin isha, sai ya kasance ya yi tafiya har ƙasar ya kama shi. Ya labarin wannan nafiloli, shin zai yi su ko kuma yaya?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wala udwana illa ala zalimin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu nesa da kusa, barkanmu da kasancewa a wannan fili namu na fatawowi, amsoshin fatawowi da tambayoyi. Matambayi baya ɓata. Kamar yadda yake zuwa muku a duk mako-mako ko mako biyu, yadda dai dama ta bayar. Yau ina jin shine zaman mu na uku ko? Mai tambaya ta farko tana cewa menene hukuncin yin sallan nafilfili a lokacin da mutum yake tafiya ko? Idan mutum ya yi tafiya, ga shi an ce ya yi ƙasaru, sannan kuma ga sallolin nafilfili kuma wanda shari'a ta ce a yi, yaya hukuncin, zai yi ko bai zai ba? Na farko dai ina ganin yana da kyau musamman waɗanne ne nafilfilin da ake yi a shari'a lokacin da mutum yake zaman gida. Akwai raka'o'i guda 12 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kiyaye su, raka'o'i guda 12 wanda ya kiyaye su, Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Waɗannan su ne raka'o'i biyu kafin asubahi, raka'o'i huɗu kafin azahar. In na ce huɗu, kana da dama ka yi huɗun a haɗe ko ka yi biyu ka yi sallama, ka yi biyu ka yi sallama. Nawa kenan?
Shida.
Shida. Sai raka'o'i biyu bayan azahar. Nawa kenan? Takwas. To sai raka'o'i biyu bayan magariba, bayan magariba 10. To sai kuma raka'o'i guda biyu bayan isha'i. Waɗannan su ne raka'o'i guda 12 da annabi ya ce duk wanda ya lazimce su yana yin su, Allah zai gina masa katafaren gida bene a gidan aljanna. Da haka muna kira ga 'yan uwa musulmi, duk wanda ya samu dama, wannan su ne ake ce da su rawatib, ya lazimce su, ya lazimci yin su, don ko akwai falala ƙwarai da gaske. To amma wani abu mai muhimmanci da ya kamata mu kula da shi shine, idan mutum yana yin tafiya, idan mutum shi wato matafiyi ne a lokacin da yake lokacin tafiya, shin zai waɗannan nafilfili ko bai zai yi ba? Abdullahi ɗan Umar ya ba da amsa, yake cewa ni da aka ce in tauye, in rage sallar farilla ma in mai da ita biyu, na zo kuma ina yin nafila? Kai da aka ce a farillan ma a zahar ka mai da ita biyu, la'asar ka mai da ita biyu, isha'i ka mai da ita biyu, to waye kai ka ga nafila kuma? Da haka ba a yin sallar nafilfili lokacin da mutum yake kan tafiya, an ɗauke masa su, tunda farillan ma har an rage maka su. Amma ya zo a riwaya annabi yana yin raka'atan alfajr saboda muhimmancinta. Ya zo a riwaya annabi yana raka'atan alfajr. Wallahu ta'ala a'lam.
To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta biyu ta ce shin wajibi ne sanya hijabi lokacin karatun Ƙur'ani? Sannan ta kasance tana koyarwa a makaranta, za ta iya koyarwa alhalin tana shayarwa, tana koyar da Ƙur'ani kuma tana shayarwa?
To, wannan tambayar tana da muhimmanci ƙwarai-ƙwarai da gaske. Abin da take nufi, wai yaya lokacin da mutum yake shayarwa zai iya karantar da Ƙur'ani ko karanta Ƙur'ani?
Zai iya karantar da Ƙur'ani yana shayarwa, za ki iya karantar da Ƙur'ani kina shayarwa. Sannan ba dole ba ne idan kina, ba ni sunan shi, ba dole ba ne idan kina karatun Ƙur'ani sai kin saka hijabi. Tunda ai a gidanki kike a zaune. A gidanki kike a zaune. Da haka ba dole ba ne ba. In kin ga dama ki saka hijabi, idan kuma kin ga dama ba sai kin saka hijabi ba. Amma dai yana daga cikin ladabi da kuma cikin wato girmamawa da Alƙur'ani, tunda magana Allah ce ake karantawa, to mutum idan zai karanta shi ya zama yana cikin tsarki, sannan ya lulluɓe jikinsa, bata bayyana tsiraici ba. Amma dai dan halacci ta karanta Ƙur'ani ba hijabi a kanta ya halatta. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai tambayar a shirinmu na farko ta turo da wannan tambayar akan tura hotuna wa miji.
Na'am.
To sai ta ƙara rubutuwa bayan an ba ta ansa. Take cewa ta kasance fa ko abu ta tambaye shi sai ya ce sai ta tura waɗannan hotuna Na tsiraici.
Na tsiraici.
Kuma soja ne wai yana can fagen fama. To sai ta ce mai gaskiya ya nemi fas ya dinga zuwa gida. Shi ne take cewa to me shawara yanzu, wace shawara za a ƙara bata?
To ai injiniya, ina jin kamar an tambayi wannan a Kaduna mun amsa ta ko?
Ita ce dama ita ƙara rubutuwa ta.
To haka ne. Yan uwa waɗanda ba san tambayar ba, yar uwa ce ta rubuto cewa me hukuncin mace ta rinka tura tsiraicinta wa mijinta. A wancan fatawar ina jin mun yi concluding, mun kammala cewa bai kamata ta yi ba. Ba cewa muka yi haramun ne ya ga tsiraicinta ba, amma abin da zai biyo bayan tura hotunan shine zai sa katta tura ɗin. Yana abokanansa suna iya ɗaukan wayan nan, ‘ya'yansa suna iya ɗaukan wayan nan, yana iya kai wayarsa gyara, tana iya faɗuwa wayan nan. Wala Allah zai iya ba da wayarsa, wani zai ɗauki lamba ko zai ɗauki wani abu ya je ya ga tsiraicin matarsa. Kuma yanzu saboda Allah, ganin da mutum yake yi wa iyalinsa ko saduwar aure fa ake a cikin duhu ake yi. Ba na jin akwai wanda zai iya, in ma dai wani yana yi wani ba zai iya yi ba. Mutum ya banka wuta haske yana kwanciya da iyalinsa a fili, tsirara tana ganinsa yana kallonta. A ƙa'ida ma a lulluɓe ake. To sai muka ce kar ta yi, ba wai don haramun ne shi ya ga tsiraicinta ba, wanda muna so 'yan uwa su fahimta saboda kada a fita da wani tunani na daban. Amma abin da zai biyo baya, to shi wannan sai ta ce mijinta soja ne kuma yana can a filin daga, kuma yake umartanta da ta tura mai tsiraicinta don ya gani. To shi ma zan maimaita, idan kin tabbatar ba wanda zai ga wayarsa, ‘ya'yansa ba za su ga wayarsa ba, ba zai faɗa hannun abokanansa ba, ba zai faɗa hannun wani ba, kuma kin tabbatar wayarsa ba za ta faɗi ba, kuma ba zai kai ta gyara ba, to sai ki tura masa. Kamar yadda a gida a ɗaki daga ke sai shi, za ki iya mai tsirara ya gani, halal ne. In kin tabbatar da haka to ki, in ba haka ba, abin da kika gaya masa ɗin nan na cewa ya nemi fas ya zo ya biya buƙatarsa a kanki a matsayinki na matarsa, wannan shine magana ta daidai, shine kuma abin da ya fi dacewa. Ki daɗa dagewa ki tsaya akan haka ɗin saboda ɓarnar da za ta iya biyo baya. Idan kuma ta matsanta har ta kai ga zai iya kashe miki aure, to sai ki tura masa, amma ki kafa masa sharaɗi. In ya gani ya wadatu da gani ya kashe ko ya goge, sannan kuma ya tabbatar wayarsa bata fita ta shiga hannun wani ba. Wannan masifa ta yaɗa tsiraicin iyali, ta tura tsiraici, iyali ta rinka tura tsiraicinta ga mijinta. Mun yi bayanin illar wannan, wata ta tura wa mijin yayi ta tarawa a wayar, sai suka zo suka rabu. Ban faɗa ba? Suka zo suka rabu saboda bai da addini, bai da kirki. Kawai ya je saki wannan hotuna nata a social media, tsirara jigidir. Wani ɗalibi daga wata ƙasa ya turo mun na gani, ban taɓa ganin bala'i irin wannan ba. Matar aure Ga ta tsirara tana ɗaukan hoton da kanta, ba inda bata haska ba, wal iyazu billahi. Yanzu dan girman Allah mata ba za ku ji wa kanku tsoro ba? Dan Allah mata ba za ku tausaya kanku ba? Mazaje su ta cewa ku ta tura musu tsiraici. Duk wanda ya kama sallah bai yi zaman tahiya ba sai ya miƙe, bai yi zaman tahiya ba, ya kamata ya zauna kenan raka'a ta biyu, sai ya miƙe. Idan har ya gama miƙewa gaba ɗaya, gwiwarsa ta baro ƙasa da hannun shi ƙarisa. Wannan shine malamai suka faɗa na fiƙihu cewa me yasa bai zai dawo ba? Saboda wannan zaman sunna ne, ƙarfinsa bai kai farilla ba. Tunda farilla ta ja, to ƙarfin sunna bata isa ta dawo da farilla ba. Da haka sai i ci gaba. Yanzu kenan za ki ci gaba da sallarki a haka, kin san kin bar me? Kin bar zaman tsakiya, ma'ana zaman farko na sallah. Sai ki ci gaba da yi har sai kin zo kin sallama. Haka limamin da ya yunkura zai tashi ana bin sa, ai mai subhanallahi. Idan ya riga ya gama miƙewa sai ya tsaya, ku kuma dole ku tashi ku bi shi. Idan an mai tasbihi bai dawo ba, dan ya bar zaman tahiya, sai ku bi shi, ai ba farilla ya bari ba. Ku bi shi a haka. Idan an idar da sallah sai ya yi sujjada ba'adi. Wannan fatawar yawanci tana ɗan wato rikitar da mutane, gashi kuma ragi yayi a zahiri kamar ragi yayi, amma aka ce ba'adi zai yi. To ba ragi yayi ba, ƙari yayi. Ka san me ƙarin? Ai a wannan wurin da ya miƙe, wurin ba wurin miƙewa ba ne, wurin zama ne. Don haka maimakon ya yi raka'a biyu a zama sai ya raka'a uku. Kaga in ka lura ai raka'a uku yayi, tunda ya yi biyu ya kamata ya zauna. To sai ya ƙaro ɗaya, kenan ya ƙara mai raka'a uku bai yi wannan zama ba. Da haka shine dalilin da zai yi ba'adi. Wasu kuma malaman suna rinjaye da cewa ya ƙabli. Da yawa na ji wasu malaman suna ba da fatawa saboda a surar a zahiri in ya gama sallarsa kam me za a ce yayi? Ya rage. To malamai dama sun faɗa cewa duk mutumin da ya yi ba'adi a wajen ƙabli ko ya yi ƙabli a wajen ba'adi, ai sallarsa ta yi. Wannan babu matsala. Da haka baiwa Allah ga yadda za ki gyara sallarki, Allah gyara mana.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa su biyu ne a wajen mijinta, a wajen mijinsu. To amma ya kasance wajen kwanciyar aure yana fifita ɗaya, ita kenan wacce ta rubuto wannan tambayar. Idan ta tambaye shi me yasa, sai ya ce ai ya fi jin daɗin alaƙar aure da ita. To sai take har kishiyar tata ko abokiyar zaman tata ta kasance tana taimaka mata da kayan gyaran jiki.
Wacce ɗayar da ba a zuwa mata.
Yauwa, wacce ba a zuwa mata. Amma duk da haka ta ce sai ta yi girki biyar amma ko sau ɗaya ba zai kula waccan ba.
A'udhu billah. A'udhu billah.
Amma ita a girki ɗaya ta ce sai ya zo wajenta har sau huɗu. To abin yana damunta sosai.
A'udhu billah.
To take tambaya wacce shawara za a bata.
To ni ina ganin injiniya, wato wannan akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu lura da shi. Bari in fara yi wa matan faɗa a matakin farko. Duk matar da ta ga mijinta yana ƙaurace mata, to ta yi ƙoƙari ta binciki meye dalilin da ya sa yake ƙaurace mata. Gaskiya. Wai Hausawa suna cewa wai ruwa baya tsami banza. Ta inda ka ga namiji ya ƙaurace wa mace, ya tare a wajen wata, to da walakin goro a miya. Wai wani da ya zo cin abinci sai ga goro a cikin miyar, sai ya ce to da walakin. Tunda bai kamata a ga goron nan ba, amma yanzu gashi an gan shi a cikin miya. Akwai mata, injiniya, akwai mata ƙazamai wallahi. Ƙazanta. Wato ƙazanta shi ɗabi'ar ɗa namiji, Ƙazanta takan sa ya guji mace wallahi. Wato idan za ka bayar da fatawa, ka duba ɓangarori da yawa, ko ba ka ba ne? Ba muna goyon bayan ƙaurace mata da yi ba, amma akwai matan da ba su da gyara, akwai matan da ba su da kula da jikinsu. Yanzu daidai ne namiji ya zo wa mace jiki na wari, ko kanki yana ɗoyi, ko zaninki yana warin fitsarin yara, ko bakinki baki gyara ba. Ɗan kwalliya da ado da ake yi wa miji idan ya dawo, wallahi wasu mata ba sa yi. Kuma sai ta zo ta ce ai ita girki ne da ita, da haka dole sai miji ya zo ya alaƙar aure da ita. Bai zai iya yi ba. Kuma a nan gurin ko da bai yi alaƙar aure da ke ba saboda wannan dalili na cutar da shi da zaki yi, to bai saba wa Allah ba. Ya kamata ki sani kenan a nan gurin ita matar ita ta jawo sababi, ita ta jawo dalilin da isa mijin ya ƙaurace mata. Akwai mata masu larurori na infection, suna da ciwuka a jikinsu. Wata mata tana zubar da ruwa a gabanta, wani ruwan mai ɗoyi ne, wani ruwan da jini-jini, wani ruwan kamar ɗiwa-ɗiwa, kuma ta gabanta. Duk lokacin da miji ya san cewa kina da wannan infection ɗin, kuma yana da wata matar ba ke ba, to dole ya ƙaurace miki, saboda yana gudun kada ya alaƙar auren nan da ke, kar ya alaƙar auren nan da ke, ya je ya saka wa ɗayar. Musamman injiniya, ko kana fahimta na? Kar mu tafi directly kai tsaye, mu samar da uzuri ga shi mijin, ba wai goyon baya nake ba, amma waɗannan wasu dalilai ne na asali wanda ka sa miji ya guje wa mace. Wataƙila kuma ya ƙi ya gaya miki, ya ƙaurace miki saboda wannan larura, ko yana jin kunyarki ko yana jin nauyinki. Wata ba ta son zuwa asibiti, wata ba ta son shan magani. To da ya zo ya sadu da ke ya biya miki buƙatar ki da sha'awar ki ke ya ɗauka kuma ya sa wa kishiyar ki, to gwanda ya ƙaurace miki har sai in kin warke. Yanzu ita wannan matar bata ba san cewa kishiyarta abokiyar zamanta ko tana da wannan larura ko bata da shi. Kenan idan mace tana da larura a tattare da ita, idan miji ya ƙaurace mata har ta samu lafiya, ai bai saba wa Allah ba. Sannan yanayi na alaƙar auratayya, abu na huɗu, yanayi ne da yake da buƙatar nishaɗi, yake buƙatar kwanciyar hankali, yake buƙatar wasanni. Shi yasa annabi ya sunnanta miji yayi wasa da matarsa. Wa qaddimu li anfusikum, Qur'ani ma haka ya ce. A ɗan 'yan wasanni, a yi ɗan abin da za a tada sha'awa. To da yawa yau daga cikin mata akwai wanda ba su iya wannan ba kwata-kwata. Na farko dai bata je islamiyya ta koya ba, tunda daman bata zuwa islamiyya, haka ta yi aure, boko kawai ta iya. Ba lalle kuma a koya miki wannan a can ba, ko iyayenta ba su yi mata tarbiyyar wannan ba. To kawai mutum zai zo ya tarar da matarsa ranta a ɓace. Wani ya ce wallahi duk ranar da na zo zan tarar da ita tana bala'in fushi, kamar an mata mutuwa. Me aka miki? Haka nake, ko za ka gyara ni ne? Ba za ta gyara ba. To yaya miji zai zo ya yi sha'awar ya zakke wa matarsa a lokacin da take cikin fushi, tana ɓacin rai, tana damuwa? Akwai kuma matan da idan miji ya zo alaƙar aure da su, duk wani halinsu ne. Abu na biyar kenan, yadda ka san wankin gawa ake yi, shi zai mata komai, shi zai mirgina ta, shi zai yi kaza, ya daga hannunta, ya yi kaza, ba ta komai, ba ta da harka, ba ta da wani motsi gaba ɗaya. Ku yi haƙuri iyayena mata, mu gaya muku gaskiya, kuna yin kurakurai. Duk matar da ba ta da motsi, ba ta da kazar-kazar a shimfiɗarta, to kar ta yi mamaki idan miji ya ƙaurace mata. Yau ɗin nan sai da aka zo min da fatawa, mata tana ta bala'i da mijin, tana ta masifa, ya ƙaurace mata. Ni har raina ya ɓaci akan mijin nan, wato zan buɗe masa wuta, in ja masa ayoyi da hadisai, in ce masa kaza. Ai da ya fara bayani injiniya, wato sai na ji na sallama. Ya ce haba malam, ya ce ai ni ɗan adam ne, ni ma ina so a kula da ni ai. Na ce ƙwarai kuwa. Ya ce ga ta nan ta faɗi me take yi, duk abin da shari'a ta ce mace ta yi miji, kawai sai dai ta zo ga ta. Kuma kafin ta zo ai alaƙar auren sai ta gama zage-zagenta, ta gama maganganun kishi, ta gama maganar surutan banza, ta gama gulmace-gulmace, ta gama kawo Sukan yar uwarta abokiyar zamanta ta yi yau ban kawo mata kaza ba, ai ranar ma haushi na take ji haka muka rabu. Ta ce, ya ce to ya za a yi alaƙar aure da wannan? Ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce na adam ne ni, naka ba zan iya ba. Kaga a nan gurin tsakani da Allah ba laifin miji a ciki. To sai mu dawo kan fatawarka. Ita wannan baiwar Allah gaba ɗaya cewa ta yi mijin su biyu ne, ya tare kan, ban sani ba ita ce amarya ko uwar gida, ban sani ba, ba ta faɗa ba. Ya tare akan ɗaya, ɗayar kuma baya zuwa wajenta, sai ta yi girki sau biyar ma bai alaƙa da ita bai kula da ita ba, amma kullum yannan yana zuwa wajenta har sau wani adadi. Wannan miji in dai abin da yake ba ɗaya daga cikin waɗannan uzurori ta azzalimin miji ne. Ya cuci wannan mata, ya zalunce ta, ya shiga hakkinta, kuma ke bai kamata ki rinka bashi haɗin kai yana sato girkin wata yana baki ba. Bai kamata ba. In dai yana sato girki, in dai ranar girkin wata ya ɗauko ya kawo miki kwana da ke, wallah haram ne, la yajuz, saboda zalunci ne. Kar ki bashi haɗin kai, ki ce masa ranar girki na ka iya duk abin da za ka yi mai gida, amma ka ɗauko hakkin wata ka zo ka bani, gaskiya ba zan iya ba, dan ba zan iya ceton kaina a wajen Allah ba ranar tashin alƙiyama ba. To amma ba mamaki kuma mijin da yake bata labari cewa shi fa baya alaƙar aure da wance a ranar girkinta, bacci kawai yake a ɗakinta, ita kuma wannan ita yake alaƙar auren da ita. To wannan kuma ke baki da laifi gaskiya, tunda yana kwana mata a ɗakinta, ke ma yana kwana a ɗakinki. Idan ya zo, shari'a bata ce dan mutum yana da mata biyu ba, ku fahimci wannan fatawar. Shari'a bata ce dan mutum yana da mata biyu ya yi alaƙar aure da waccan matar sau uku, ita ma wannan dole sai ya mata sau uku ba. A ba ta faɗa ba. An ce dai a sauke kowa hakkinta. Wataƙila lokacin da ya je can bai da lafiya, wataƙila lokacin da ya je can bai da karsashi, wataƙila mai mugun hali ne bata da kirki, wataƙila ma zazzaginsa ta yi da daddare. Sai a ce dole dole sai ya je alaƙa da ita? A'a, ke za ki yi shimfiɗa mai kyau da miji zai samu damar da zai sunna da ke ya ji daɗi. Ke ‘yar uwa mai tambaya, matuƙar a ranar girkin ki ne yake miki abin da yake miki bai saba Allah ba. Amma in ranar girkin wacce ce yake ɗaukowa yake kawo miki, to da ke da shi duk kun saba Allah, kuma ke masa bayani cewa ba daidai kika yi ba. Akwai wata tambaya da aka yi wancan fatawa da muka yi cewa mutum yana da mata biyu, kawai sai ya zagaya haka, sai ya je ɗakin wata kawai sai suka ɗan yi wasanni har sai ya sadu da ita. Yana iya faruwa. Ko wataƙila wannan ita take girki amma ta tafi asibiti ko ta tafi makaranta, sai ya zo ɗakin wannan suna hira suna wasa har ya buƙace ta. Su a wajen mata zina ne, haka suke faɗa. Yawa, to gaskiya ku ji tsoron Allah, ba zina ba ne. Ya za a yi mutum da matarsa a ce ya yi zina? Illa iyaka abin da za mu ce, namiji yana da ‘yanci akan matarsa duk lokacin da ya buƙace ta. Tunda ai an ɗaura aure da salatin annabi, ya ba da sadaki, to matarsa ce a koyaushe halal ce. Kawai abin da shari'a ta hana, ka ƙwace hakkin wannan ka ba wannan. Da haka duk mijin da ya je alaƙa da wata mace a ɗakin wata, ma'ana ya yi alaƙa da wata mace ba da ba ranar girkinta ba, to ya sani waccar matar mai girkin tana bin sa bashi, wata rana sai ya zo ya biya mata ita ba. Idan ya yi haka, wata ya je ya yi wasa da wance, ta ɗauki hankalinsa har ya sadu da ita duk da ba ranar girkinta ba ne, to ita ma waccan wata ran sai ya je ta yi masa wasa ko ya mata wasa har ya biya mata buƙatar ta ko da ba ranar girkinta ba ne, ya yi balansin. Idan ba ku gane fatawar ba, yanzu ga mutum ne da yake da mata biyu ko uku, yau Allah ya hore masa, kafin ya dawo girkin matarsa ya sayo naman zabonsa mai kyau ko ya sayo abinci mai kyau ya taho da shi, kuma abincin nan ya saya ko naman nan ya saya nasa ne da ita, ba zai iya zuwa ya raba wa sauran mata ba, ko kuma ma yana sane kawai suka cinye suka murƙushe leda suka naɗe takarda kawai suka jefar. Wannan ba laifi yayi ba, yayi daidai. Idan har ita ma waccar a ranar girkinta zai iya zuwa ya sai mata. Yanzu wani haka ya gaya matarsa, ya ce dan kin ga na yi miki sayayya, na kawo miki yogurt, na kawo miki nama, na kawo miki kaji, na kawo miki kaza ranar girkinki, Mun ci, mun more, mun shaƙata, mun tafa, mun yi komai da komai. To ki sani fa, ba wai ke kaɗai nake wannan ba, ita ma wance in na je ɗakin ta fa ina mata, kuma ba ke saki hana da kuma ba lalle in na zo ne mata ban ɗauko in baki ba. Idan namiji yayi wannan, to yayi adalci, bai yi laifi ba. Haka shi ma duk mijin da ya kewaya ya sadu da matarsa da ba ranar girkinta ba, wata rana ya juya ita ma wannan ya rama mata, kin ga an yi balansin, ba a ɗauki hakkin wannan aka kai wannan ba. Wallahu ta'ala a'lamu.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce,